Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, muna ɗauke da bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa, duba da cewar fa abubuwa sun fara ɗaukan ɗumi a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, yayin da makomar Kylian Mbappe da alama dai Real Madrid watakila za ta yi motsi a 'yan kwanakin da suka rage kafin rufe wannan kasuwa. Muna ɗauke da bayanai dangane da makomar Kylian Mbappe da ma ɗan wasa Mason Greenwood, wanda Manchester United take yunkuri na ganin ta dawo da shi a daidai wannan lokaci ya dawo ya ci gaba da taka mata leda. Yayin da ake dakon bayani daga hannun Manchester United ɗin nan da wasu 'yan kwanaki masu zuwa idan ka dubi lissafin yadda yake. Kazalika za mu ji bayanai dangane da wasanni da aka fafata a ƙarshen mako da ma sauran bayanai ga baki ɗaya kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Amma kafin mu dangana kasuwar ta musanyar 'yan wasa, mu dubi jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen mako, musamman karawan Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United, da kuma wasan da Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cardiff da cibi da nema a wasan da suka fafata. Wasan Chelsea da West Ham United wannan wasa ne wanda ya ɗauki ɗumi, aka ɗebi matuƙar 'yan kallo a cikinsa, tunda mun ga yadda West Ham United ɗin duk da jan kati da aka bata ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ci 3-1. Dan wasa Naif Agud shine fara zira ƙwallo, amma Chelsea ta warware ta hannun Chukwuemeka, yayin da wannan warware ƙwallo da ta fa shine ballo bala'i. Kuma West Ham United din ta zira kwallaye biyu, duk da cewar dan wasa Enzo Fernandez ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida ya yi barin wannan bugu, ita kuma wato West Ham United din ta yi amfani da damammakin da ta samu. A ƙarshe dan wasan ta da ta cefano daga Chris da wato Brighton, wanda ta zuba kuɗi sama da fam miliyan 115 ta cefano shi, shine ya ba da kyautar bugun da kai sai mai tsaron gida wa Lucas Paqueta ya zira wannan ƙwallo, ya tabbata cewa Chelsea ta sha kashi a filin wasa na wato London a karawan da suka yi da ƙungiyar ta West Ham United da ci guda ɗaya. 'Yan wasan Chelsea da Chelsea ta zuba kuɗi fan miliyan 100 ta cefano, Moises Caicedo da wato ɗan wasa Enzo Fernandez, a iya cewar su ne masu kai barin wannan wasa baki ɗaya. Dan wasan ya kasance a hannun waɗannan 'yan wasa guda biyu. Enzo Fernandez an cefano shi sama da fan miliyan 100 daga Benfica a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu kamar da ka sani. Fan miliyan 105, shi kuma Moises Caicedo fan miliyan 115 a wannan kasuwa. Wasansa na farko tafka wannan kuskure, kuma ƙungiyar ta Chelsea ta sha kashiyar da ci 3-1. Mauricio Pochettino dai a daidai wannan lokaci bai fara aiki a Chelsea da kafar dama ba ko shakka babu. Kuma kaga lissafin yadda ke tafiya. Wasan farko dai canjar da Liverpool 1-1. Wasa na biyu gashi sun sha kashi a hannun West Ham United da ci 3-1 wannan wasa da suka fafata. Dan wasa James Ward-Prowse shine dan wasan da ya mamaye tsakiyar fili a wannan kara baki ɗaya. Ya bada tallafi aka zira kwallaye biyu a wannan karawa. Shi dai dan wasa ne wanda West Ham United ta cefano shi daga Southampton kamar da ka sani a kan fan miliyan 30, amma gashi ya tattara 'yan wasa guda biyu wanda farashinsu gabaki ɗaya kusa fan miliyan 230, ya wato mamaye wannan tsakiyar fili, ya ƙwace tsakiyar fili, ya ba da tallafi aka zira ƙwallo, 'yan wasan suka gagara komai, kuma a ƙarshe ƙungiyar su ce ta samu nasara a wannan wasa da suka fafata. Har yanzu dai Pochettino, kamar yadda muka daɗe muna faɗa, yana buƙatar lokaci a Chelsea dan ganin ya shirya kan abubuwa, saboda Chelsea gwagwarmayar da ta ɗauki lokaci tana yi ba wai wanda za a iya gyara shi yanzu ne ko kuma an jima ba, a'a, ana buƙatar dogon lokaci kafin Pochettino ya kammala shirya abubuwa a cikin ƙungiyar ta Chelsea idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma za mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance Pochettino nan da 'yan kwanaki masu zuwa, a ƙara masa lokaci, watakila zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa mu fara ganin abin da yake so a Chelsea, kuma zuwa kakan wasa na gaba mu ga abin da yake yunkurin yi a wannan ƙungiya, saboda lokaci da yake buƙata na ganin 'yan wasan sun fahimci abin da yake so, kuma ya sallama waɗanda yake so sallama, kuma ya kawo 'yan wasa da yake buƙata. Kamar yadda ya faɗa kafin karawa da West Ham United din, duk wanda baya jin daɗin kasancewa a Chelsea ƙofa a buɗe take ya tattara kayansa ya kawo ƙungiya, kuma tuni Chelsea za ta ce fanar da shi ya dangana ya ci gaba da murzali da za dai mu jira mu ga al'amarin Chelsea yadda zai kasance. Kazalika ɗaya ɓangaren ma, kamar yadda ka ji bayani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta doke abokiyar karawanta na Cadiz da cibi da nema. Wannan wasa fa Barcelona ta yi gwagwarmaya gaskiya, dan akwai damammaki da 'yan wasa irin su Lamine Yamal suka samu, wanda wannan dan wasa ya fara wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya karo na farko, shekararsa 16 ne fa kawai, amma saboda iyawansa ne Xavi Hernandez zai ba shi dama ya fara murzale da a cikin tawagar na Barcelona. Gashi kuma ya yi ƙoƙarin sa na ganin ya bada ƙwallo wa Pedri ya zira wannan ƙwallo, amma sai dai gagar dasa ta da ka. Mun ga damammaki da Barcelona ta samu, amma a ƙarshe Ilkay Gundogan da kuma Pedri su ne suka fito da iyakar iyawa da Barcelona take da shi a tsakiyar fili na waɗannan 'yan wasa.
Romeu Gundogan da kuma Pedri su ne suka haɗu a guri guda suka nuna cewar fa akwai wuta a tsakiyar fili na Barcelona. Don ƙwallon da Gundogan ya ba wa Pedri ya zira ya tabbatar maka da dukkan abin da kake buƙatar sani dangane da ƙungiyar. Kuma ɗan wasa Pedri wannan ƙwallon da ya zira shine ya buɗe ƙofa wa ƙungiyar ta Barcelona ta ƙara ƙwallon na biyu kafin a ƙarƙare wannan wasa. Har yanzu Robert Lewandowski yana gwagwarmaya, har yanzu bai fara aiki ba. Amma 'yan wasan tsakiyar na Barcelona sun iya ƙoƙarin su na ganin ƙungiyar ta kwashi maki uku tare da Ferran Torres, wanda a ƙarshe maki uku ya zama mallakin Barcelona. Kuma a karon farko a wannan kakar ta mayar da martani wa Real Madrid a yunkurin da Madrid take na ganin ta kwato wannan kambu na gasar cin kofin La Liga. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar ta cin kofin La Liga. Kuma tuni Barcelona ta kwashi maki uku na farko a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda ke a gasar ta cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci. Idan muka tsallake karawan Barcelona da ƙungiyar ta Cadiz, mu dubi wasan da za a fafata a ranar Litinin, karawan Arsenal da Crystal Palace. Arsenal ne za ta dangana filin wasa da Selhurst a birnin London, za kuma ta kara da ƙungiyar ta Crystal Palace, wanda wannan wasa fa wasa ne wanda nake ganin cewar kamar zai dan ɗauki ɗumi gaskiya. Dan Arsenal din tun raunin da dan wasa Jurrien Timber ya samu, da alama wannan rauni dole ne ya kawo sabon lissafi a cikin kan Mikel Arteta na abin da yake so ya da tawagar ƙungiyar ta Arsenal a wannan kakar. Dan dama bayanin shine wannan salon da ka gani ya amfani da shi a karawa da ƙungiyar ta Nottingham Forest shine salon da yake son yin amfani da shi a wannan kakar. Amma yanzu ya gane 'yan wasan Crystal Palace irin su Ebere Eze dole za su yi amfani da damammakin da za su samu na ganin sun yunkuri, saboda cewar Thomas Partey ba shi da gudun da ake buƙata na ganin ya tsare ɓangaren lamba biyu. Dole ne Mikel Arteta ya fito da sabon lissafi ya shawo kan abubuwa a wannan karawa da Arsenal za ta yi da Palace. In ba haka ba, Arsenal za ta ji jiki a wannan wasa. Za mu jira mu ga salon da zai fito da shi, za mu jira mu ga yadda Arsenal za ta tunkari wannan karawa da Crystal Palace, amma fa ta sani cewar dole ne sai ta mayar da martani wa Manchester City wanda ta doke Newcastle United da ci tak mai ban haushi a wasan da suka fafata, ƙwallon da Julian Alvarez ya zira. Arsenal aiki a gabanta a daidai wannan lokaci. To mu tsallake bayanan dangane da wasanni da aka fafata da kuma wanda ake shirin fafata, mu dangana kasuwar musanyar dan wasa ba tare da bata lokaci ba. Mu faro daga filin wasa na Manchester United wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewa fa har yanzu babu wani tayi akan teburi da Manchester United ta mika na ganin ta ce fano Sofian Amrabat daga Fiorentina. Har yanzu dan wasan yana dakon tayi daga Manchester United duk da cewa yarjejeniya ta kullu tsakaninsa da Manchester United din a daidai lokacin da ake shirin shiga makon ƙarshe na kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Sofian Amrabat yana nan yana ci gaba da jira, ƙungiyar ta Manchester United ta gagara motsi, amma bayan wannan duka da ta sha a hannun Tottenham dole ne mun san Erik ten Hag zai koma kasuwa dan ganin ya inganta wannan tawaga na Manchester United idan ka dubi lissafin yin dike. Za dai mu jira mu gani a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia da ke nuna sha'awar cefano Anthony Martial daga Manchester United din. An bayyana cewar dai har yanzu babu wata ƙungiya da aka bayyana sunanta, amma akwai kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia da ke da sha'awar ɗaukan wannan dan wasa tare da ma West Ham United baki ɗaya. Anthony Martial kamar da ka sani a wannan kakar yana gwagwarmayan taka wasa wa ita ƙungiyar ta Manchester United bayan wato gwagwarmaya da ya kakar ta gabata, kuma duk da cewar United tana fuskantar ƙalubale na zira kwallaye, har yanzu Erik ten Hag bai yanke hukuncin ba da dama wa Anthony Martial ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United don ya nuna iyakar iyawansa ba a daidai wannan gabar, duk da cewa ya dan samu wasu ɗan lokuta ya fafata wasa a karawar United da Tottenham. Kazalika dangane da Mason Greenwood, kamar yadda ka ji Manchester United din ana tunanin ta shawo kwana dangane da hukuncin da ta yanke na dawo da wannan dan wasa, saboda bayanan da ta karɓa daga sassa daban-daban kama daga ɓangaren magoya baya da sauran mutane da ke kusa da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Shi yasa ƙungiyar ake tunanin za ta yanke wani hukunci dangane da Mason Greenwood. Ana sa ran watakila a ranar Litinin za a samu bayani a cewar ɗaya daga cikin fitattun masana akan 'yan wasa wato David Ornstein a ƙasar Ingila. Za a samu sabon bayani daga bakin Manchester United dangane da Mason Greenwood a ranar Litinin idan ka dubi lissafin yadda ki za mu yi dakon wannan bayani tabbas dangane mun san hukuncin da Manchester United ta yanke dangane da ɗan wasa Mason Greenwood a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani. Har yanzu dangane da Manchester United din kafin mu tsallake ta Aaron Wan-Bissaka, bayanai sun tabbatar da cewa ya fi sahun Harry Maguire da kuma Scott McTominay na kin amincewa da tayi da yake kan teburinsa don ya adabu da ƙungiyar. 'Yan wasan gabaki ɗayansu wannan kuɗi da suke samu a asusunsu a filin wasa na Old Trafford shine abin da ba sa so su bari. Suna karɓar maƙudan kuɗaɗe kamar Harry Maguire fan 180,000 kamar da ka sani ke karɓa. West Ham United ta kawo tayin fan 100,000, ya ki amincewa da wannan tayi.
Ya ci gaba da kasancewa a Manchester United da dole sai ya karkare wannan contract nasa kafin ya fice. Za dai mu jira mu ga Aaron Wan-Bissaka shi ma yadda al'amuransa za su kasance a filin wasa na Old Trafford. Idan muka dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ko a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewa Liverpool ta kawo ƙarshen yunkurin da take na ganin ta ce fano dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, Joao Palhinha. An bayyana cewar dai farashi da ƙungiyar ta Fulham ta sanya kan wannan dan wasa fan miliyan 80 shine ya sanya ƙungiyar ta Liverpool ta jajiki dan ganin ta janye daga cikin jerin tawagar 'yan wasa, daga cikin jerin kungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa. Liverpool dai, kamar da ka sani, bayan rasa dan wasa Romeo Lavia da kuma Moises Caicedo, dole ne ta ci gaba da mayar da hankali don ganin ta inganta tsakiyar filinta, inda ta ɗauko Endo Wataru daga Stuttgart. Kuma za mu jira mu ga shin wani dan wasa za ta ƙara bayan ta ce fanar da wato Jordan Henderson, tsohon captain ɗinta, da kuma Fabinho, wanda duka suka dangana yankin ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan lokaci. Kazalika a filin wasa na Etihad ma bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester City ta tuntuɓi wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen dangane da Florian Wirtz. Bayanai sun tabbatar da cewar dan wasan yana da sha'awar danganawa City ya murza leda kuma ya aiki tare da Pep Guardiola, amma sai dai bayanan sun tabbatar da cewar fa wannan yarjejeniya akwai sarƙaƙƙiya a cikinta, shi yasa zai wuya City ta ɗauki wannan ɗan wasa kafin a rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci saboda 'yan kwanakin da suka rage gabaki ɗaya. A daidai lokacin da ake dab da karkare kasuwar ta musanyar 'yan wasa, tuni bayanai suka tabbatar da cewar ɗan wasa Aymeric Laporte ya amince da tayin Al Nassr, kuma zai dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya murza leda tare da Cristiano Ronaldo da Sadio Mane. Kontragin shekaru 3, euro miliyan 75 ɗan wasan zai samu a waɗannan shekaru, euro miliyan 18 a ƙarshen kowane kaka, inda City za ta samu euro miliyan 30 asusunta dangane da cefanar da ɗan wasa Aymeric Laporte, wanda shi ma zai dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya ci gaba da murza leda. Duk da cewa ɗan wasan ya yi dakon tayi daga hannun Real Madrid, amma wannan tayi bai iso ba, shi yasa ya amince da wannan tayi da ƙungiyar ta wato Al Nassr ta miƙo City, inda zai dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya ci gaba da murza leda. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, bayanai sun tabbatar da cewar Randal Kolo Muani dan wasa ne wanda PSG ta yi tayin fan miliyan 65 don ɗaukarsa, amma fa sai dai tuni kungiyarsa ta yi watsi da wannan tayi. An bayyana cewar PSG nan ba da jima ba ta ma riga ta shiga tattauna dangane da yin sabon tayi don cefano Randal Kolo Muani, amma za mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance. A daidai wannan lokaci, dangane da makomar Kylian Mbappe, da alama dai kamar yadda bayanai a wani lokaci suka tabbatar, Real Madrid tana da wani shiri da take da shi dangane da wannan dan wasa. Bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Real Madrid a 'yan kwanakin da suka rage za ta fito karar a fili ta gwada wa PSG cewar tana son ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe, amma ta yin da za su yi shine euro miliyan 120 kacal za su mika, kuma su zauna su zuba ido wa ƙungiyar ta PSG dangane da hukunci da za ta yanke. Tunda bayanan da suka fito a baya bayan da su nuna cewar dan wasan ba shi da shirin sabunta kontraginsa, zai bar ƙungiyar ta PSG dole a shekara ta 2024, amma saboda ya sallama kuɗaɗen garabasa da zai samu, shi yasa aka sa hali masa ya dawo cikin togar ya ci gaba da fafata wasa. To bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid ba za ta biya kudade da yawa ba. Ta yin nan na fan miliyan 120 shine abin da za ta euro miliyan 120 kai shine abin da za ta yi. Kuma idan ta yi wannan ta yi, ba za ta ƙara wani kuɗi ba, za ta zuba ƙungiyar ta PSG ido. Kuma kamar yadda ka sani, farashin shine euro miliyan 250, kamar yadda bayanai suka fito kan dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Bayanan da ke fitowa sun nuna cewa dama Real Madrid ta kwana biyu tana wannan shiri dangane da cefano dan wasa Kylian Mbappe a 'yan kwanakin ƙarshe na kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Shi yasa ake ganin cewar kamar lokaci yayi da za ta fita ta kuma nuna wa duniya cewar dama tana da wannan shiri a ƙasa, da kuma yunkurin cefano Kylian Mbappe ya dawo ya ci gaba da taka mata wasa. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Shin a ina za a samu sulhu? Shin Kylian Mbappe ne zai wato karara a fili ya bayyana PSG cewar dama yana da wani shiri da Real Madrid, ko a Real Madrid ne za ta fito ta tunkari Nasser Al-Khelaifi ta bayyana masa cewar lokaci ya da zai sallama mata dan wasa Kylian Mbappe ya dangana birnin Madrid ya ci gaba da murza leda? Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta, za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.